أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
فلما جن عليه
فلما جن عليه الليل رئي كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
فلما رأى القمر
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. A kafin mu shiga karatu kai tsaye, akwai nasihohi da nake so na yi mana gabaki ɗaya, saboda yanda watan Ramadana ya juya baya da kuma yanda muka fuskanci wasu kwanaki masu albarka, goman ƙarshe. Lallai ya kamata mu dage, mu ƙara dagewa. Sai da tuna Aisha ta ce manzon Allah ya kasance idan goman ƙarshe ya zo yana zage dantsansa, yana naɗa kafan wandonsa da ibada. Kuma a wannan goman ƙarshen a cikin Lailatul Qadri yake. To kaga ko kuɗi ne aka ce ka kwana 10 kana nema, idan ka a tsakanin kwana 10 nan da ka samu abin da kake nema, ina ganin za ka iya daurewa kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Shekara nawa kake kullum kana fita nema, baka ɗeba tsammanin da ka yi kuɗi ba wata rana. Saboda haka a kwana 10 nan dole idan dai za ka yi ihada da su, to da ka dace da watan Ramadan, ai da ka dace da Lailatul Qadri. Saboda haka lallai ina kiran mu gaba ɗaya, wannan darare na goman ƙarshe, kowa da kowa ya tsaya, kowa ya yi aiki, kowa ya jajirce. Insha Allahu Allah ya kusa ya yayi mana damuwoyinmu. Insha Allahu muna dab da mu samu biyan bukatunmu gabaki ɗaya. Saboda daren Lailatul Qadri idan ka dace da ita, to ba abin da zaka faɗa a mayar. Ko mai ka faɗa kawai an amsa ne, ko mai ka roƙa an baka ne. Wannan daren yana daidai da wata 1000, khairun min alfi shahar, ya fi alkhairi daga wata 1000. Aikin da za ka yi a wannan daren shi kaɗai, in ka dace da daren, mance da wannan addu'a. Kuma ana kirdadon Lailatul Qadri a daren 23, a daren 21 yau kenan, da daren 23 jibi kenan, da kuma daren 25, da kuma daren 27. Wasu sun ce har daren 29 ma duka. Saboda haka fanal hazzaka minhu qabla fautil awan, kowa ya yi ƙoƙari ya mori riban da ake samu a wannan wata kafin watan ya shige da shi da alkhairan da yake tattare da shi. Allah ya samu dace, kuma Allah Ubangiji ya samu dace da daren Lailatul Qadri. Ibn al-Qayyim yana cewa da a ce a shekara Allah ya ɓoye Lailatul Qadri, Allah ya ce a nemi Lailatul Qadri a shekara, Ya ce da zan yi ta raya dararen shekara har sai na dace da Lailatul Qadri. Amma a Ramadana Allah ya ce a nemi Lailatul Qadri, a Ramadana ma a goman ƙarshe. Ina ganin da an ce ga ranan da take da mutane bacci sabila da ya horar da mu da yawan ibada, ya horar da mu da dagewa da kuma matsawa wajen neman alkhairi. Fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. To Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Za mu tashi a aya na 74, ko jiya mun karanta shi. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Allah ya ce haka muke nuna wa Annabi Ibrahim, ko haka muka nuna ma Annabi Ibrahim malakutas samawat, muka nuna masa abin da yake cikin sammai, wal ardi da abin da yake ɓoye a kasai, wal yakuna minal muqinin, domin ya zamanto cikin masu yaƙini da sakankancewa. Jiya mun yi bayani a taƙaice dangane da abubuwan da malamai suka faɗa na kisan Annabi Ibrahim da ya shafi wannan aya. Wasu sun ce a ƙadiyan iyalinsa Sarra, Allah Ubangiji ya buɗe masa ya ga sammai ya ga ƙasai. Wasu kuma suka ce a cikin mu'ujizojin da Allah ya masa ne Allah ya buɗe masa sammai, ya ga abin da yake cikin sammai, ya ga al'arshu, ya ga lauhul mahfuz. Sannan a ƙasai ma Allah ya nuna masa abin da yake ƙarƙashin teku da abin da yake cikin ƙasai. Allah ya masa haka ne saboda shi ɗan gatan Allah ne, saboda ya daɗa samun yaƙini. Domin shi yana cikin annabawan da mu duba wannan suran a suratul Baqara, Allah yana ba mu kissansa. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakuz arba'atan min at-tayr fasirhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Annabi Ibrahim ya ce Allah, lallai na yarda kai kake rayawa kake kashewa, tunda ɗazuma an yi jayayya da ni kuma na ce kai ne mai rayawa. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit. Annabi Ibrahim ya ce Allah, na yarda kai kake rayawa kai kake kashewa, amma ina son ka nuna min yadda kake raya matattu, yaya kake tada matattu idan ka so ka tada matattu. Allah sai ya ce awalam tu'min, baka yi imani ba? Ya ce bala, a'a Allah na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi. Shi bala ana amsa shi ne, shi amsawa ne kamar na'am, amma kana nufin wato akasin abin da aka tambaye ka. Kamar misali na ce wane baka yi sallah ba? Sai ka ce a'a bala, a'a na yi sallah. Kana nufin a'a na yi sallah. Ce a'a Allah na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, ina son zuciya na ya nutsu ya Allah. Ƙala sai Allah ya ce ayan da za a baka shine fakus arba'atan min at-tayr, ka ɗauki tsuntsaye guda guda huɗu. Wasu suka ce da ɗawisu da hankaka da zakara da kuma wani tsuntsu ne, ko shaho ne ko wani tsuntsu ne, ina tsammanin tsuntsaye guda huɗu dai. Allah ya ce ka yanka su, ka cuɗanya namansu, sannan ka kakkasa naman ka raba shi huɗu, ka ɗaura a kan duwatsu daban-daban, sai ka riƙe kawukansu gaba ɗaya, sai kana kiran kowanne a cikinsu. To haka kuwa Annabi Ibrahim ya yi. Fakus arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa du'uhunna ya'tinaka sa'aya. Ka kira su, da su zo maka suna masu tafiya. Idan ya ɗaga kan zakara ya ce dik, sai zakara ya namansa da yake can da wanda yake nan da wanda yake nan sai ya taso ya haɗu a sama, sai ya taho sai ya ɗauki kansa sai ya wuce. To Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim wannan. To Annabi Ibrahim sai ya kasance cikin wanda Allah ya bashi abubuwa na yaƙini da yawa. To Allah yana ba mu labarin sa nan, wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati. Haka muka nuna ma Annabi Ibrahim malakut, Na sama, ma'ana abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasa, wal yakuna minal muqinin, domin ya zamanto cikin masu yaƙini da sakankancewa. Kamar yadda a karatun jiya na fara mana bayani akan me ake nufi da yaƙini. Idan an ce al yaqin, me ake nufi da yaƙini? Kuma sau nawa yaƙini ya zo a cikin Alƙur'ani? Al yaqin, abin da ake nufi da yaƙini shine gaskata abu wanda babu wani shakka a ciki gaba ɗaya, shine tasdiq, as-sidq wa tasdiq, gaskata abu da yarda da abu ba tare da wani shakka ba, baka kokwanton wannan abin da ya zamo sabanin haka. Shine abin da ake nufi da yaƙini. Shine wanda kishiyansa shine ashakku, shakka, abin da kake taraddudi a kai, abin da kuma baka taɓa taraddudi a kai, kamar mahaifiyanka da ta haife ka, baka taɓa taraddudi akan ita ta haife ka ba, wannan yaƙini kake da shi akan ita ta haife ka. Kamar ɗan da ka haife shi, misali nake yi, kaga kana da yaƙini wannan ɗa kai ka haife shi da makamantansu. To abin da ake nufi da yaƙini shine gaskatawa wanda babu kokonto a bayansa, gaskatawa wanda shakka da wahami baya iya shiga cikinsa, shine abin da ake nufi da yaƙini. Ya zo a Alkur'ani a gurare guda 28, kuma guri 14 ya zo da sigan fi'ili, guri 14 ya zo da sigan suna. A guraren da ya zo da sigan suna, misali Allah Ubangiji ya faɗa mana ko a udu'ullaha, ko kowane aya ne Allah Ubangiji yake faɗa mana ne? Za mu zo dai kai insha Allah, zan karanta mana wasu daga cikin ayoyin da suke ɗauke da yaƙini a ɓangaren fi'ili da kuma yaƙini a ɓangaren suna. To guda 14, wannan ma yana daga cikin ijazul Qur'an. Guda 14, guda 28 ne al-yaqin a cikin Alqur'ani. Guda 14 sun zo da sigar suna, guda 14 sun zo da sigar fi'ili. Misali, Allah Ubangiji ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ko ulaika ala hudan min rabbihim. Kafin ajena alif, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum, su masu sakankancewa ne da lahira, muqinun ko yuqinun, wato su masu sakankancewa ne daga al-iqan.
والذين يؤمنون نعم. نعم.
A wani wajen kuma kaga wannan ya zo wato yuqinun da mudari'i ne, yaqina wato aikana yaiqanu yaqin, muqinun wato ismul fa'il ne daga muqinu, sai zo a sigan jam'i kenan.
نعم.
To a wani waje kuma Allah Ubangiji ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Allah har sai yaqini ya zo maka. Kaga al-yaqin a gurin ba fi'ili ba ne, suna ne. To al-yaqin ya zo a cikin Alqur'ani da ma'anoni daban-daban, da ma'anoni mabambanta. Na farko yakan zo da ma'anan gaskiya da gaskatawa,
نعم.
kamar misalin abin da ya zo cikin Suratu Saba'i na kissan alhuda-huda da ya ce wa ji'ituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da labari na gaskiya daga Saba, can garin Bilkis kenan.
نعم.
To kaga yaqin a nan wajen yana nufin as-sidq wa tasdiq ne. Haka wa bil akhirati hum yuqinun, shi ma yuqinun yana nufin at-tasdiq ne, ma'ana su ɗin nan sun gaskata lahira. Har yanzu yaqini yana zuwa da ma'anan mutuwa. In aka ce al-yaqin ana nufin mutuwa daga cikin ma'anonin yaqini a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa mahaliccinka har sai mutuwa ya zo maka. Kaga al-yaqin a gurin yana nufin mutuwa. Ko a wani aya da Allah Ubangiji ya ce hatta atana al-yaqin wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in wa ma lahum an tazkirati. To haka hatta atana al-yaqin a wannan ayan shi ma da ya ce cikin Suratul Muddassir yana nufin har sai da mutuwa ya zo mana.
نعم.
Har yanzu yaqin yakan zo da ma'anan al-iyan wal mushahada, ka ga abu da idonka kuma ka ga abin kiri da kiri ka tabbatar. Bayan kana cikin rashin sani da wannan abin, sai ka ga abin kawai practical, kamar yadda Allah Ubangiji yake faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul Takasur, da Allah Ubangiji yake cewa: "Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna al-jahim summa la tarawunnaha aynal yaqin." Kaga can Allah ya ce da kun sani, law ta'lamuna ilmal yaqin, kaga ana nufin al-mushahadatu wal iyan. La tarawunna al-jahim, kaga sai Allah ya ce da ku ga jahim, summa la tarawunnaha aynal yaqin, kuma da ku ganta ido da ido, kaga ana nufin al-iyan wal mushahada kenan. A har yanzu yaqini yakan zo da ma'anan wato ilimi, yakan zo da ma'anan mujarradin ilimi. In aka ce al-yaqin, ana nufin ilimi ne, kamar faɗin Allah ta'ala: "Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina." Ma'ana Allah yana nufin ba su kashe shi ba a ilimance, abin da yake na ilimi shine cewa da suke yi sun kashe shi, ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqina. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce ai ma qatalu zannahum yaqinan, wato su abin nan da suke zaton cewa sun kashe shi, ba su kashe shi ba a cikin yaqini. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wasu ayoyin dai. Saboda haka yaƙini yana da ma'anoni mabambanta, kamar yadda a karatunmu da ya shuɗe muka faɗi cewa muka faɗi wasu ma'anoni na zannu da ma'anoni na alfitnatu. To haka shi ma yaqin. Dan a Alƙur'ani idan ka ga kalma, to kalman ba wai ta takaita a iya mafhumin da ka ganta a wannan siyakin ba ne. A gwargwadon siyaki da kuma faɗi da yalwar Larabci da kuma yanda Larabawa suke isti'malin kalmominsu tsakanin majazi da haƙiƙa, to anan ana samun bambance-bambance, wato ne ya zamanto kalma guda ɗaya ne amma kuma ma'ana ɗin daban-daban ne. Kamar yadda Turawa ma suna da synonyms, suna da antonyms, kalmomi wanda za ka ga iri ɗaya ne amma ma'anansu daban-daban, da kuma kalma da za ka ga daban-daban ne amma ma'anansu iri ɗaya. To wannan ma yana nan. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, yaqin ya zo guri 28: wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, inna hadha lahu haqqul yaqin, wa innahu la haqqul yaqin, hatta atana al-yaqin, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Da kuma wasu gurare da yaqin din ya zo wato da fi'ili, da sigan fi'ili, kamar muqinun ko yuqinun ko muqinin da makamantansu. To wato yaƙini yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da ƙarfi a cikin ma'ani na sadar da zuciya da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an ce al-yaqin, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a mujalladi na 2, shafi na 397, yace: al-yaqinu min al-imani bi manzilati ruhi min al-jasad. Yaqini, alaƙan yaƙini da imani kaman gangan jiki ne da ruhi. Wa bihi tafadala al-arifun, da yaƙini ne arufai suke da fifiko a tsakaninsu. Wa fihi tatanafasul mutanafisun, ko wa fihi tunafisul mutanafisun, da tanafusul mutanafisin, da shine wato masu tsere wajen ibada suke yin tsere, da Allah ya ce: wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa ilaihi shammara al'amilun, kuma zuwa ga yaƙini ne masu aiki, masu bautan Allah suke zage dantse. Wa huwa ma'al mahabbati rukunani lil iman, da yaƙini da soyayya rukuni guda biyu ne na imani, ba su rabuwa. Wa alaihi ma yanbani wa bihi ma quwahu, da soyayya da yaƙini da su ne addini yake ginuwa, kuma da su addini yake yin ƙarfi. Wa huma yamuddani sa'ir al-a'mali al-qalbiyyah wal badaniyya, da yaƙini da soyayya su ne suke istimdadi, suke ƙarfafa dukkanin ayyuka na zuciya da ayyuka na gangan jiki.
Wa anhuma tasdur, kuma daga yaƙini ne suke soyayya da yaƙini, daga su ne ayyuka yake fitowa na bautan Allah daga gurin bayi. Wa bida'afihima yakunu da'ful a'mal, da raunin su ne ake samun raunin ayyuka, ma'ana raunin soyayya da raunin yaƙini. Wa bi quwwatihima tuqawwil a'mal, da kuma ƙarfin imani da yaƙini ne ayyuka suke zamantowa masu ƙarfi. Wa jami'u manazilis sa'irina innama tuftahu bil mahabbati wal yaqin. Yace kai dukkanin manazil, wato makamai da darajoji na masu tafiya zuwa ga Allah, duka ana buɗe su ne ta ƙofan soyayya da yaƙini. Wa huma yusmirani kulla amalin salihin, su ne suke fitar da, suke samar da duk wani aiki mai kyau, wa ilmin nafi' da ilimi mai amfani, wa hadiyin mustaqim, da kuma shirya wanda yake daidaitacce. Sannan yaƙini kashi uku ne: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Al-imam Abul Hamid al-Ghazali a cikin littafinsa Ihya'u Ulumuddin, wato yayi bayani mai zurfi akan yaƙini da kashe-kashen yaƙini. Akwai wani wanda ya rubutu akan al-Ghazali din, Manhajul Imam al-Ghazali fi Tasawuf, shi ma ya yi bayani akan manzurin Imam al-Ghazali wajen karkasa tasawuf zuwa ga karkasa yaƙini zuwa ga ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine ka samu ilimi akan abu, theory. Ainul yaqin shine ka fara jarraba wannan aikin na ilimin da ka samu, kuma bayan ka fara jarraba shi ya fara fito maka gwargwadon abin da ka karanta shi a karance. Sai kuma haqqul yaqin shine ka ga da abun practical, kuma abin ya faru maka yanda ka karanta shi a karance. Kamar misali mutuwa, an ce za a mutu, kullum karantawa muke a littafi, sunan karantawan mu ilmul yaqin. Sai kuma wani ya mutu a gabanmu, dan uwanmu ko babanmu ko kawunmu ko mahaifiyarmu ko kaza, to wannan sunansa ainul yaqin. Ranan da mu kuma muka ɗanɗana mutuwan, to mun ɗanɗana ta a matsayin haqqul yaqin. Ana ganewa ko? To shi gwargwadon kashe-kashen wasu sai suka ce yaƙini kashi huɗu ne, kamar yadda Abubakar Alwarraq ya faɗa, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, kuma shi ma sufi ne. Ya ce akwai yaƙinu khabar, akwai yaƙinu dilala, akwai yaƙinu mushahada. Yaƙini na labari, da akwai kuma yaƙini na dilala, madlul, na abin da ilimin ya tabbatar. Sannan kuma akwai yaƙini na mushahada, kamar yadda dai sufaye suke da ilimi a zahirinsa, da kuma ilimi a suluki, da kuma ilimi a haƙiƙa ta hanyar mushahada da mukashafa. Don haka ba wato ilimi tsakanin masu ilimi akwai tafawuti mai nisa. Ba a haɗa mutane a class guda ɗaya a ce waɗannan mutanen iliminsu iri ɗaya ne, ba a haɗawa. Shi yasa wanda suke musanta ilimin tasawuf, suke musa ilimin arufai, suke musa ilimin zuhad, jahilci ne da rashin sanin Allah da kuma rashin sanin madarisul ilmi, shi yasa suke yin wannan abu sosai shi ne. Amma babu yadda za a yi a haɗa professor da degree holder da diploma, ɗan diploma, a haɗa su a class ɗaya a ce yadda za su fahimci nusus iri ɗaya ne, ba zai zama haka ba. Idan aka yi tambaya ma ɗalibin diploma a aji, amsan da ya bayar ya ci. Idan aka tambayi PhD holder ya ba da wannan amsan, ya faɗi 100%, saboda tafawut na matsayinsu na ruki, wato matakin ilimi da idrak da kuma sani da sauransu. Saboda haka shi ilimi, akwai ilimi na gama gari, sannan akwai ilimi na keɓantattu, sannan akwai ilimi na ainihin angwayen hadaran Allah wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su. To har yanzu a ban san na tsawaita mana a abin da ya shafi ɓangaren yaƙini, duk da abu ne wanda gaskiya ina sha'awar mutane su samu ma'arifa, su samu ilmam da shi sosai, saboda abu ne wanda yake da alaƙa da Wato kyautata wa mutum sairinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma zan faɗa mana wasu abubuwa daga cikin abubuwan da yaƙini yake samarwa mutum. Yaƙini shine kawai ka yarda da Allah, ka ji cewa samuwan Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar da kai ga barin kowa. Ka ji cewa Allah Ubangiji ya isar maka, Allah Ubangiji ka yarda da shi, ka amince da shi. To wannan shine yaƙini. Dukkanin asbab su taru a gabanka, dalilan da za su sa ka ɗebe tsammani, amma tunawa da cewa akwai Allah sai yana baka natsuwan zuciya. Wannan shi ake nufi da yaƙini idan na mana shi gwari-gwari. To akwai sifofi na ma'abota yaƙini. Masu yaƙini suna da sifofi, sai ka buɗe kunnenka ka ji. Idan ka tsinci wannan sifan a cikin sifofinka, to lallai kana ɗauke da wani sifa daga cikin sifa na ahlul yaqin. Na farko daga cikin sifofin ahlul yaqin, hawanu masa'ibid dunya alaihi. Musibin duniya yana da sauƙi a gurinsu. Duk abin da suka gani daga duniya to bai daga musu hankali. Suna samun natsuwa in suka tuna da cewa akwai Allah. Dan da mu gani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da manzon Allah yake yin addu'a, yana ce: Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma amti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ne. Annabi yana yin wannan addu'a. Addu'a ne mai girma da yake ba wa mutum natsuwan zuciya da kuma kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a ne mai tasirin gaske da yake sa mutum ya samu kansa cikin almuqarribina ko almuqarrabina ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma amti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمك من لا يخافك ولا يرحمنا. In kana wannan addu'an, da kana samun infial, fisguwan zuciya zuwa ga Allah, da kana jin zuciyanka tana fisganka zuwa ga Allah. To amma a cikin addu'an, muhalli shahid din da ka ji annabi yana cewa: Allah Ubangiji, wa minal yaqini ma tuhawwinu alaina masa'ibad dunya, ka ba mu yaƙinin da zai sassauta mana musiban duniya. Duk girman musiban duniya, yaƙini idan ya zo zai goge virus ɗin da yake cikin zuciyanka, ya ɗauke ka, ya sada ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji cewa wallahi duk wani abu inda bai taɓa imaninka ba, ba komai. Wallahi ko me ka rasa in dai baka rasa manzan Allah ba, ba komai. Wallahi ko me aka karɓe a gurinka, in ba a karɓe maka musuluncinka ba, ba komai. Wallahi duk wani rotsin da zaka samu a duniya na walakanci ko na wahala ko na talauci ko na tozarci, wallahi wanda suka fi ka daraja sun samu wannan abu. Wallahi duk bakin wahalan da zan sha, wata rana wahalan nan zai kare. To wannan shine abin da yaƙini zai na haifar maka a cikin zuciyarka. Yana daga cikin abubuwan da yaƙini, sifofin mutane masu yaƙini, rahatun nafsi wa tuma'ninatul qalbi fi ma yafutu min huzuzi dunya. Natsuwan zuciya da kuma natsuwar rai da kwanciyan hankali dangane da duk abin da mutum ya rasa a duniya. Wannan kusan yana da alaƙa da wancan wanda muka karanta shi a baya. Babban namuzajin wannan shine Sayyiduna Abubakar da yake tare da manzan Allah a cikin kogo. Sayyiduna Abubakar yana tsoro, yana damuwa, yana ce: ya Rasulallah, ɗayansu inda zai kalli ƙasan ƙasan takalminsa zai gan mu. Ƙarfin yaƙinin manzan Allah, yana jin ba da a gansu ba, gashi ga su, amma yana jin ba za su gan mu ba. Yana ce masa: ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma? Me ya tsammanin ka da mutane guda biyu wanda Allah ne na ukun su? La tahzan, inna Allah ma'ana. Kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Wannan me yake haifar da shi? Yaƙini. Yaƙini shine zai zo ka ga musiba ya tunkare ka ƙarara, Mutane sun daga hankalinsu, kai kuma a zo a same ka kana zaune kawai, kila ma kana shan shayinka ko kana dariyanka abinka, saboda kana tunanin akwai Allah. Allah ya ba mu irin wannan yaƙini. Sifan masu yaƙini na uku, quwwatu tawakkulihim ala Allah, ƙarfin dogaransu da Allah. Ma'ana suna da ƙarfin dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istish'ari ma'iyyatuhu ma'ahum, da kuma suna jin cewa Allah yana tare da su a ko da yaushe. Sannan na huɗu, kasratu infaqihim fi sabilillahi liyaqinihim tam bi anna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ma abota yaqini zaka ga suna yawan ba da dukiyansu, ba su tunanin dukiyan da ya kare, saboda suna da yaqinin bayar wannan sun bayar ma Allah ne, Allah kuma ya ce in sun bayar dai ba su, saboda haka ba su zaton cewa Allah Ubangiji zai saba musu alkawari. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri yana cewa ma aikana abdun bil jannati haqqa yaqiniha illa khashi'a wa wajila wa zalla wastaqama wa iqtasara hatta ya'tihi al-maut. Haka Ibnu Abi Dunya ya kawo a cikin wani littafinsa mai suna Al-Yaqin. Al-Imamu Hassan Al-Basri ya ce ba wani bawan da ya sakankance da Allah haƙiƙanin sakankancewa na yaƙini, sai ka gan shi mai tsoron Allah, sai ka ga zuciyarsa tana alwajalu ilallah, soyayya da shauƙi zuwa ga Allah. Wa zalla wastaqama, sai ka ga yana kaskantar da kai kuma yana tabbatuwa, kuma da ka gan shi yana iktisari dangane da sha'anin duniya har sai mutuwa ta zo masa. Haka al-Imamu Hassan al-Basri ya faɗa cikin sufofin mutane masu yaƙini. Daga sufofinsu na shida, suna da tsananin gudun duniya, zuhuduhum fi duniya wa qasru amalihim fiha fala tata'allaqu nafsul muqin biha wa la yatashabbasu bi hutamiha wa innama yakunu zahidan fiha li'annahu ya'lamu haqqan annaha laysat mawtinan lahu wa li'annahu ya'lamu annaha darul ibtila wa annahu fiha kal musafir yahtaju ila misli zadir rakib ثم بعد ذلك يجتاز ويعبر إلى دار المقام فهو بحاجة إلى أن يشمر إليها وأن يعمل لها. الله أكبر. Daga cikin sufan su gudun duniya da kuma takaita burace-burace a duniya. Zuciyan mai yaƙini ba ta rataye da kowa ba, ba ta riƙi wani abu na kiraren duniya ba. Da aka ga mai yaƙini yana gudun duniya saboda ya san duniya ba gidan zama ba ne, ya san duniya gidan jarrabawa ne, saboda ya san shi matafiyi ne a duniya, yana buƙatan guziri irin wanda matafiyi yakan yi tanadinsa. Sannan bayan ya yi tanadin guzirin ya zo ya shige ya tafi gidansa na dindindin. Saboda haka yana buƙatan ya zage dantse ya yi aiki tukuru domin neman yardan Allah. Wannan sifa ne na masu yaƙini. Sifa na shida kenan. Sifa na bakwai wanda nake ganin shine na ƙarshe saboda sifofin suna da yawa, yana daga cikin sifofinsa azimun tifa'ihim bi ayati llahi tabaraka wa ta'ala alkauniyya, wato suna da tsananin tasirantuwa da kuma faɗakuwa da ayoyin Allah na kaunu, duniya yanda take juyawa, da yanda yau da gobe ke shuɗewa, da yanda jiya za a ga wani babban attajiri ne gobe kuma za a ji ya kwanta, da yanda za a ji wani babban malami ne gobe za a ji wannan malamin baya ne, da yanda za a ga wane da wane jiya suna nan yau a zo da ɗaiɗai da ɗaiɗai ana ƙirga su. Duniya tana wa mutane ɗauki ɗaiɗai da Hausawa suka ce ba ta barin dami. Wallahi da zo su ƴan anguwanmu suka zo muka tattauna labari da su, wallahi sai da suka saka ni kuka. Shekaru ba yawa, shekaru 20, idan ka juyo da tunaninka kai tadabburi ka ga mutanen da suka mutu, sai ka ce to kai me kake jira a duniya? Me aka barka ka yi a duniya? Me za ka ɗauka a duniya? Me da ka ƙulla a duniya? Me da ka kafa a duniya wanda ba aka kafa gabaninka ba? Sai ka ga cewa zallan asara da nadama shine abin da yake cuɗanya cikin abin da ya rage wa mutum, in dai ba yana cikin tsoron Allah ba. Mutane da yawa sun mutu, amma muna mancewa. Ayoyi suna shigewa a gabanmu amma ba mu wa'azantuwa, ba mu faɗa kuwa. Shi yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan adam ya cika asararre in dai bai tuna da Allah, bai tuna da mutuwa, Bai gane zamansa a duniya ta lala ake masa ba in bai ji tsoron Allah ba. Bai gane duk daman da aka bashi wata ran za a ƙwace wannan daman ba, to dan adam ya yi asara. Duk daman da aka baka za a ƙwace wata rana, ko na lafiya, ko na ilimi, ko na ƙarfi, ko na alfarma, ko na meye. Har annabawa sun koma zuwa ga Allah. Allah ya ce wa manzon Allah ko ya ce wa sahabban manzon Allah, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Shi manzon Allah din in ya mutu ya koma zuwa ga Allah, menene za ku bar musulunci ne? To ai manzanni ma gabaninsa sun rasu. Manzanni fa wanda suka fi kowa daraja sun koma ga Allah. Annabi shugaban manzanni ya koma ga Allah. Tarihin da ɗazu muka gama karantawa, hijiransa shekara 1400 da mene da 46. Duniya har yanzu bata canja ba a halinta na tsiya, halinta na sharri, halinta na makirci. Har yanzu 'yan duniya ba su canja ba a zalunci da kisa da wulaƙanci da tozarci. Kuma har mu ƙare mu tafi wasu su zo, haka duniya za ta ci gaba da zama a wannan baƙin halin nata, haka aka halicce ta tsinanniya. Ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Allah ya ƙara mana tsoron Allah, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana yaƙini, Allah ya ƙara mana yaƙini. Saboda haka mu dage sosai mu fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Ubangiji ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Haka muka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai domin ya zamanto cikin masu yaƙini. Falamma janna alaihi al-layl, bismillah.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. To Allah ya dawo da mu yana mana bayani akan yanda Annabi Ibrahim ya taso a cikin familinsa. Babansa bayan an haife shi, babansa ya ɓoye shi a cikin wani rami, sannan kuma an ci gaba da kai komo a gurinsa, saboda a lokacin Namaruz yana yanka duk yara, ya ce ma kar ma a bari a ɗauki ciki a wannan lokacin.
نعم.
To shi kuma Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 17, ko aka ce yana ɗan shekara 15, a lokacin ne ya fara challenges na masu bautan gumaka.
نعم.
Annabi Ibrahim yana cikin ramin nan kamar yadda wasu ruwayoyi suka tabbatar gurin da yake rayuwa, sai ya ga falamma janna alaihi layl, lokacin da dare ya shiga. Idan aka ce janna, abu ya ɓuya, wato izastatara shay'un yuqalu janna.
نعم.
Idan abu ya ɓuya sai a ce janna. Daga nan aka ciro aljanu.
نعم.
In aka ce aljinnu, ma'ana listitarihim anil uyun, saboda fakuwansu gabarin idanduna. Shi yasa idan aka ce aljannatu ko aljinnatu ko aljunnatu ko aljaninu, aljani shine ɗan tayi jinjiri, an kira shi aljanin saboda yana ciki. Aljunnatu ko aljannatu duk da dai da akwai bambanci. Idan an ce aljannatu ana nufin aljanna, wato lambu. Idan an ce aljinnatu ana nufin aljani. Idan an ce aljannatu ko aljinnatu da kasra majimin ɗin nan bi kasril fa, to ana nufin wato garkuwa. Kamar yadda manzon Allah ya ce wasaumu junnatun, azumi garkuwa ne.
نعم.
Junnatu garkuwa, jinnati aljanu, jannatu aljanna, aljani wato ɗan tayi wanda yake ciki. To falamma janna alaihi layl, lokacin da dare yayi, ma'ana duhu ya fara, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro. Saboda dama su taurari suna nan a sama ko da yaushe, ba tafiya ko ina suke yi ba. Inna zayyana sama ad-dunya bi zinatil kawakib.
نعم.
Yanda aka fitilu suke cikin masallacin nan, to haka fitilu suke sama a rarrate a rarrate Allah ya ajiye su.
Saboda haka dama abin da yake ɓoye hasken taurari rana ne, haskensa ya fi ƙarfin na taurari. Yana fitowa sai gaba ɗaya hasken taurari ya ɓuya gaba ɗaya. Kuma wallahi haka manzan Allah yake.
صلى الله عليه وسلم.
Matsayin manzan Allah a cikin annabawa tamkar rana ne, su kuma annabawa taurari.
نعم.
Da manzan Allah ya bayyana to kowa ɓuya zai yi,
وسلم.
kowa ba za ka gan shi ba, kowa haskensa sai ya ɓace ya koma cikin hasken rana. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nasi fi zulami.
نعم.
Annabi shine haske. Iza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Idan dai har rana ta fito to babu wani tauraron da zai bayyana.
نعم.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To lokacin da dare yayi, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro. Wannan tauraron aka ce tauraron Mushtari ne ko tauraron Zahra.
نعم.
Dan da akwai wasu nau'o'in taurari, alkawakibu sayyara ake ce musu. Akwai jauza'u, akwai sumbulatu, akwai aqrabu, akwai Mushtari, akwai ita Zahara din, akwai baɗinul huti din. Suna nan su guda 12 ne waɗannan taurarin wanda ake kiransu alkawakibu sayyara. To an ce ya ga tauraruwan Zahara ne ko tauraruwan Mushtari, domin su suka fi kowane tauraro haske. Falamma janna alaihi layl, lokacin da dare yayi duhu, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro. Ƙala, sai ya ce haza rabbi. To a nan malamai sai suka yi, malaman tafsiri suka ce haza rabbi da ya ce, wasu malaman tafsiri sun ce ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na, ma'ana wannan hasken alama ne na ubangiji na. Istadalla bi asaril khaliqi alal khaliqi, ya yi nuni wato da halittan Allah akan samuwan Allah. Domin masana Allah kashi biyu ne: akwai allazina yastadilluna ala Allah, akwai allazina yastadilluna billahi.
نعم.
Akwai wanda suna nuni da Allah ne wato cikin ayoyinsa, akwai wanda kuma suna nuni da ayoyin Allah ne zuwa ga Allah. Akwai wanda rana da wata, wannan ayoyin su ne tabbatar musu da akwai Allah ta'ala. Kaga istadallau bil asar ko istadallau alaihi bil asar, sun yi nuni da samuwan Allah da halittunsa. Amma ai Allah ya fi rana bayyana ko?
عليكم.
Allah ya fi wata bayyana ko? To ai su ma suna cikin hijabi ne kenan, su ma suna cikin hijabi ne, saboda Allah ɗin Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sama da ƙasa.
نعم.
Babu yanda za a yi ya zamanto Allah ya ɓoye sai ta halittunsa da a gane akwai shi. A'a, halittun su ne babu, su ne a ɓoye, Allah shi za a nuna sai a nuna samuwan halittun. An gane ko? Shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Almustadillu bihi Arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al-amra min wujudi aslihi. Da bambanci tsakanin wanda zai nuna halitta ya ce wannan alaman samuwan Allah ne, da kuma wanda zai ce samuwan Allah shi ya samar da wannan halittar. Akwai bambanci. Wancan arufi ne da yake cikin khawas, wannan kuma mahjubi ne da wato al-aghyar da al-asar da al-asbab suka sha makance shi ga barin ganin Allah ta'ala. Amma kowa yana tafiya ne li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
نعم.
Da as-sa'iruna din da al-wasiluna al-arifun, kowa yana tafiya ne gurgurdan abin da aka buɗe masa na sanin Allah ta'ala.
نعم.
To aka ce Annabi Ibrahim da ya ce haza rabbi, ya yi nuni ne da wannan alaman hasken tauraron alama ne na samuwan ubangijinsa. Wasu kuma suka ce a'a, a fassara shi a zahirin yadda ya zo, haza rabbi ya ce wannan tauraron ubangijinsa ne. Amma akwai wanda suka yi nakadi suka warware wannan fassaran da yawa, suka ce babu yadda za a yi annabi mursali khalilur Rahman a ce ya zamo ba muwahhidi ba har ya iya nuna tauraro ya ce tauraro Allah ne, tauraro ubangijinsa ne. Wasu suka ce a'a, ba zai zamo haka ba. Suka ce a'a, haza rabbi da ya ce wato kaman yana, in ji wasu malamai kuma sai suka ce haza rabbi da ya ce kaman yana musu da jama'ansa da Allah zai faɗa mana a gaba, wa hajjahu qaumuhu. Allah zai faɗa mana a gaba jama'ansa suna bautan rana, suna bautan taurari, kuma suna bautan wata. Da ya zo ya ga suna bautan taurari sai ya ce haza rabbi, ma'ana yana musu tambaya tambaya irin na muzantawa.
Kamar mutum ya zo ya ce maka ga ubangidanka ne, ubangidanka, kamar ya nuna maka wani abokin wasanka, kamar yadda yake faruwa tsakanin Fulani da bare bare ko ce ah, in an gaba Fulatani sai a ce ai ga ubangidanka nan, sai ya ce ga ubangidanka, kaga ya maimaita magana, kamar yana maimaitawa, yana wato maimaitawa irin na muzantawa, har ni din ne za a ce wani ubangidana? An gane ko? To da ya ce haza rabbi, yana nufin wannan ne Allah na ɗin, kamar yana tambayansu ko yana wato yana maimaita abin da suka faɗa, ba a babin takrir ba, a babin wato yanda su suke faɗa.
Na'am.
Haza rabbi, wannan ne Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraron ya tafi, asuba yayi, taurari suka watse, sai ya ce to la uhibbul afilin, tunda kun ce wannan ne Allah, to ga Allah nan yanzu baya nan, to ni bana neman wanda yake tafiya ya zo ya tafi ya zo ya tafi, ni ina neman samamman da baya gushewa, baya canjawa, kuma baya wato wani abu na hudus ko in idan baya faruwa da shi.
Na'am.
An gane ko? Malamai sun yi bayani da yawa a ƙarƙashin wannan.
Na'am.
Da sauran lokaci ne? To ya ce la uhibbul afilin. To malamai suka ce idan mutum yana son ya sadu da Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zamanto kamar Ibrahimiyyi. Ibrahimiyyi, dan Allah ya ce mana millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl, addinin annabinku Annabi Ibrahim. To shi Annabi Ibrahim din yaya yake, yaya addininsa yake? Shi Annabi Ibrahim ya san Allah sai da ya zamanto cikin almuqinin, domin yana daga cikin abubuwan da ke maimaitawa cikin hanyar saninsa da Allah da ɗariƙu sairihi ila Allah, cewa la uhibbul afili, ba na son duk wani abu mai gushewa. To don haka kai ma mai neman Allah, duk wani abun da ka san mai gushewa ne, to kar ka kulla zuciyanka da shi. Duk wani abun da ka san mai gushewa ne, to kar ka yadda ka bari zuciyanka ya kulla soyayya da shi. Soyayya na al'ishku, soyayya na attafani, kar ka kulla da wani abu wanda yake gushewa. Duk mutane suna gushewa, Allah ne kawai baya gushewa. Laysat li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Duk mutane suna mutuwa, Allah ne baya mutuwa. Hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Duk halittu mulkin su na karewa, Allah ne mulkin sa baya karewa. Sai ka ga to komai na gushewa, duniya ma za ta gushe, ‘yan duniya ma za su gushe. To in dai komai na gushewa, la uhibbul afilin, duk wani abu mai gushewa ba na son na ƙulla soyayya na tafani da shi, ina son na ƙulla soyayya ne da Allah wanda shi baya gushewa. Daga ƙarshe sai ka mance da kanka ma, sabila da kai ɗin ma mai gushewa ne, sai ka bar ganin kanka ka dawo ganin zallan samuwa ɗaya, shine samuwan Allah ta'ala. Amma abu ne mai nauyi da masu tafiya zuwa ga Allah, su Allah yake buɗa musu haske cikin zuciyarsu. Fama yulqaha illa allazina sabaru fama yulqaha illa zu hazzin azim.
Na'am.
Kai ma mai gushewa ne, duniya ma tana gushewa, yan duniya ma suna gushewa, komai zai kare, har kai din ma za ka kare. To da ni din da duniyan da yan duniyan dukka na bar su a gefe, ina son na kama abin da baya karewa. Shine wane? Shine Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim lokacin da aka ɗaure shi za a jefa shi a wuta, mala'iku suka zo za su kawo masa ɗauki, Jibrilu ya tare shi, ya ce na zo taimakonka, ya ce kai za ka taimake ni? Ya ce amma ilaika fala wa amma ilallahi fabala.
Na'am.
In kai za ka taimake ni ban buƙata. Kaga ya bar duk wani wanda ba Allah ba kenan. Amma in Allah ne ina bukatan ya taimake ni, dan ya fi ka sanin halin da nake ciki, ya fi ka ganin halin da nake ciki, ya fi ka jin halin da nake ciki. Za mu tsaya a nan, sai gobe idan muka dawo za mu ƙara maimaita ayan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah da kusanci da manzon Allah. Allah ya saka mu cikin ahlul yaqini wal imani wal ma'rifa. Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya haskaka zuciyarmu, ya haskaka zukatanmu. Allah Ubangiji ya haskaka idanuwanmu, ya haskaka jikinmu, ya haskaka gaɓoɓinmu. Allah ya lulluɓe mu da haske gabaki ɗaya, albarkan manzon Allah. Allah ya turo mana rundunar haske su dulmiyar da zukatanmu, su dulmiyar da gaɓoɓinmu, su mantar da mu kowa idan ba Allah ba, albarkan manzon Allah. Karanta tambaya.
Wannan yana cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara wa Allah ya ji kan mahaifan malam, amin. Malam, tambaya ta a nan shine, ƙanin mahaifina ya tilasta ni na saki matata. Na furta mata kalmar saki, shin ta saku? Na biyu kuma wai malam, meye hukuncin namijin da ya fitar da mazi alhalin yana azumi?
To, duk wanda ba a tilasta wa mutum a ce ya saki matansa. Ina nasiha wa masu irin wannan halin, dan kaga kana da iko akan mutum ko dan kaga kana da nufuzi da sultani akan mutum, matan mutum huruminsa ne, haƙƙinsa ne. Bai dace ana tadakkuli cikin zamantakewar ma'aurata ba, sai dai idan an ga akwai cutuwa a tsakani. Misali, mata tana cutar da mijinta ko ta yi masa wani abu na cutarwa wanda a bayyane ke wannan abun. Amma haka kawai dan kawai uwa ba ta son mata ko uba ba ya son mata ko wani dan uwa ba ya son mata, sai a ce allan fil sai mutum ya sake matansa, ba a haka. Wannan ba koyarwan addinin musulunci ba ne. Ba Zaidu ba ne ya zo gurin manzon Allah yake cewa ga abin da matansa Zainab take masa, ga abin da take masa. Annabi ce masa me yayi? Amsik alaika zaujak, ka riƙe matanka. Ba a cewa mutum ya sake matansa, sai dai idan an ga cutarwa ya kai iyaka, sai a bashi shawarin haka. Kuma wani baya sake ma wani matansa, duk kusancin mutum baya sake ma wani, sai dai alƙali. Alƙali zai iya saboda wani abu na hukunci ya ce to an rubuta saki saboda wani abu da ya tabbata da wani abu da aka gani wanda da wannan abun za a iya hutarwa ga wani ɓangare da yake cikin zalunci ko yake cikin wahala. To kai kuma da aka ce maka ka sake matanka, ka sake ta, to ta saku. Wannan sai dai ka yi haƙuri. In shika ɗaya ne ka yi bikonta, idan kuma shika uku ne to wannan kuma hatta tanki zaujan gaira, har sai idan ta auri wani miji tukuna kafin ka iya komawa ka neme ta. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambayar hukuncin
Mazi baya karya azumi, amma duk abin da zai jawo fitan maziyin ma ya kamata ka nisance shi, sabila da ka kare ibadanka, ka kare alakanka da Allah ta'ala. Amma baya karya azumi, ana yi masa tsarki ne kamar yadda ake yin tsarki ma bawali. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma ya ce, malam, muna neman ƙarin bayani game da yadda ake sallar gawa da kuma ladan da ake samu idan an raka ita gawa.
To bayanin yana da ɗan yawa, saboda haka a jinkirta wannan tambayan zuwa gobe. Kuma yana cikin abubuwan da na so in yi karatu a kansa tun da daɗewa, yanda ake sallan gawa da abin da ake faɗa in ana sallan gawa da addu'an da ake yi da niyyan da ake yi. In Allah ya yarda a bini bashin wannan tambayan gobe, tunda babu lokaci, insha Allah za mu karance shi a farko bi iznillah. Wallahu a'lam. Abin da muka yi daidai na duk masu neman addu'a Allah ya biya musu. Ai ba ku bin mu bashin addu'a, kullum muna muku ai. To Allah ya biya ma kowa buƙata, Allah ya yi ma kowa damuwansa. Kar a manta da cewa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za mu rufe tafsiri insha Allah.